Kina da aure, kina da aure, ashe kina da aure, kina da aure, kina da aure. Ashe kina da aure, Shafa'atu, kin sace zuciyata. Maza ku kyautatawa matan ku na aure, 'yan uwana. Zo mu zauna, zo mu saba, haka shi ne zaman aure. Ashe kina da aure, kyautata ma iyalinka, haka shi ne zaman aure. Kina da aure, biyayya ga angonki, haka shi ne cikar aure. Wasa da dariya cikin iyali suna ce ta aure.
Ta nema kowa fatan alheri. Jama'a, salamu alaikum. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Amin. Sunana Mustapha Sharif Anwar, wanda aka fi sani da ɗan sarki. Mahaifina shine sarkin Majiyata. Yana da hakimai 20, hakimai 20, dawakai 200, gonakai da gidaje. Mahaifina yana mulkan al'umma bila adadin, wanda kullum adadinsu ƙaruwa yake yi. Sannan ina mai miki albishir da har in kika zaɓe ni, za ki samu kulawa ta musamman, wanda a cikin wannan kulawa shine za a dinga miki wanka, wanki, abinci a baki, sannan za na baki bayi wanda za su dinga duk ɗauke miki duk wata ɗawainiya taki.
Yaro. Wani.
Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Masarauta ta amsa, yaro.
Tare da girmamawa da ladabi da biyayya. Sunana Shamsuddin Basasa, ɗan gidan Zaharaddini Basasa, daga masarautar Basasa. Ba sai na zayyana ma masarauta da al'ummar da suke masarauta abin da mahaifina zai iya yi ba, ko kuma abin da yake mulka ba. Idan har Gimbiya ta amince ta aure ni, zan ba ta kulawa tamkar yadda mahaifiya ke ba ɗanta kulawa. Sa'an nan kuma zan ba ki kulawa tamkar yadda kaza ke baiwa ‘ya'yanta kulawa. Zan ba ki kulawa tamkar yadda tsoka ɗaya ke a cikin miya. Bugu da ƙari kuma, zan bambanta ki da al'umma tamkar yadda ɗawisu yake da bambanci a cikin tsuntsaye. Zan maki hidima tamkar yadda bawa yake ma sarakinsa hidima. Sa'an nan kuma zan bambanta ki, ko zan nuna maki iko, kuma zan mallaka maki iko Kamar yadda zaki yake da iko a cikin daji. Zan mai da ki ‘'yan lele, sai abin da kika ce a yi, za a yi. Sa'an nan kuma zan ‘yanta ki, zan mai da ki ‘yan lele, sai abin da kika ce a yi, za a yi. Sauran zancen kuma sai na aure ki.
Saurayi, mai martaba ya ce ka isar da gaisuwar shi a gurin mahaifinka, ka yi haƙuri ba ka yi nasara ba. A isar da gaisuwar mai martaba a wurin sarki, ya nema ka fatan alheri.
Sunana Alhaji Auwalu, ɗan Alhaji Nafi'u Mai Dala. Mahaifina shaƙin ɗan kasuwa ne, yana da ƙadarori a ƙasashe da dama. Ni kuma mutum ne wanda ya suna a faɗin ƙasashen duniya. Na fito neman auren Gimbiya ne domin na sanar da ita abubuwan da na tanada domin ta. Na yi alkawari, idan har na auri Gimbiya, zan mai da kaina tamkar zakara, in ci tsakuwa in ba da hatsi. Sannan na yi alwashi zan zame tamkar namijin tattabara, wato wajen alkawari. Batu na naira kuma, wato asusun Gimbiya sai ta ce ya ishe ta haka, tsabagen yawan kuɗi. Sannan zan kai Gimbiya ƙasashen duniya da dama. A duk shekara zan ɗauki Gimbiya in kai ta haji, sannan ta yi umara. Wannan alkawari ne na ɗaukan wa kaina domin kula da Gimbiya da girman Gimbiya. Godiya nake.
Kai, yaro! Gimbiya ba kuɗin naira ba ne a gaban. Wanda ya kwanta mata kuma ya sa ta dariya. Mai martaba ya ce idan an je a gaida Alhaji, ka yi haƙuri ba ka yi nasara ba.
Hattara ɗan masu kuɗi, a yi gaba.
Waye na gaba? Shigo.
Kamar yaya ɗan gyara? Ka ji wannan fa wayan.
Allah ka wani ce mun ka barin da Allah mu ce mun. Kai, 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 daga ina? Maza suna gudu kana ta kutso kai. Kar ka manta nan ba gidan wasa ba ne.
Haka ne. Ni ma ai na zo in gwada sa'a.
Ka gwada sa'a haka? Ka zo da kai za ka gwada sa'a, ka zo neman auren Gimbiya ya sarki.
To ita rayuwa ai sai an gwada akan sanna ƙwarai ko?
A nan gidan ba irin wannan gidan ba.
Amma dai da ganin kura ka san zai ci mutum.
Wata kura ba? Wata kura ce za ta ci mutum. Kar kai mana rashin kunya a gidan nan.
A ranka ya daɗe, ba maganar rashin kunya, sa'a ce ake gwadawa, ni ma ita na zo gwadawa a wurin nan.
Allah yake Gimbiya ya sarki. Ka ci sa'a, Gimbiya ya sarki ta ce a bar gwada sa'a ka. Kakanki ya riga ya sarki, kakanki ɓangaren uwa ya sarki, kakanki ɓangaren uba ya sarki. Jikar sarakuna ta ƙasar nan. Jikar sarki Sayyidina Tanko. Allah ya sa ki gama lafiya sarki.
Martaba.
Kai ɗan saurayi mai taurin kai. Ka sani masarauta ba irin da ke da buƙata ba a halin yanzu.
Gaskiya ne.
Amma ga shi ka nace. Ka sani tun da ka nace, za a bar ka gwada sa'a. Amma baka san cewa in baka sa Gimbiya dariya ba, za ka ɗanɗana kuɗa.
Haka yake.
Za ka haɗu da fushin fada.
Haka yake. Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ƙara nisan kwana, mai martaba.
Tabbas ya zama dole ka ɗanɗana hukuncin wannan masarauta babba.
Don kasancewa ba masarauta ce ta wasan talaka ba.
Ƙwarai kuwa waziri.
Allah shi ƙara ma imani.
Ibrahim Mu'azzam sunana. Mahaifina ba kowa ba ne, bawan Allah ne. Ba basarake ba ne ko mai mulki. Bai bar min tarin dukiyar da zan yi alfahari da shi ba. Abu ɗaya na san ya bar mun shine gaskiya. Ya umarce ni duk lokacin da zan yi abu in kasance mai gaskiya. Abinda kuma na sani ne, ita rayuwa ba a iya mutuwa da dukiya ko mulki, amma ana iya mutuwa da soyayya. So da ƙauna ba sa taɓa ƙarewa, amma dukiya da mulki suna ƙarewa. Wannan mayafin shine abin da mahaifiyata ta bani. Ta kuma umarce ni da cewa zan iya kyautar da shi ga wanda na fi so na kuma ƙauna a duniya. Na sani na yi kuskure, na manta matsayina har na zo na nuna wa Gimbiya irin soyayyar da nake mata. Wannan ba laifina ba ne, zuciyata ce ta ja ni. Amma duk da irin so da ƙaunar da nake ma wannan kyautar da mahaifiyata ta mun, na yi alƙawarin zan ƙona wannan mayafin da mahaifiyata ta min kyauta matuƙar zai sa Gimbiya cikin farin ciki. Zan ƙona.
Ikon Allah. Allah ya yi aure da mara kwabo.
Allah ya kwashe ka ɗan talakawa bango abin jingina. Ɗan talakawa bango abin jingina.
Masu iya magana sun ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Kuma sannan aka ce shimfiɗar fuska a tambayi tabarma.
Haka ne, idan da za a tambaye ni a ce tsakanin maza da mata su waye suka fi adalci da riƙon amana, kowa ya san dama maza ne.
A'a, kowa ya san mata ne. Yanzu da a ce mata ne aka ba ikon su auri maza ɗaiɗaiɗai har huɗu, saboda amanan mace ɗaya za ta aura. Amma maza fa da aka ce su auri huɗun ma wani har 10 yake aure.
Allah.
Ah.
Haka bani mamaki. Ibrahim, ban taɓa tsammanin zan same ka haka ba. Yanzu inda wani ya bani labari abin da na gani, zan ɗauka ba wani cikakken makarici ko munafiki kamar sa. Amma sai gashi na gani da ido na ƙuru-ƙuru, Ibrahim.
To ainihin har yanzu ban gane inda magana ka ta dosa ba, ranka ya daɗe.
Ibrahim, kada ka manta ɗawainiyar da na ɗauka na cinsu da shansu da suturan gidansu, hasalan karatun da yarinyar nan ta yi tun daga farkon shi har ya zuwa ƙarshen shi, ni ne. Amma sai gashi na zo na ganka da ita kawai saboda ka samu hanyar kai ta makaranta, daga nan kuka ƙulla halakan soyayya tsakanin kai da ita. Ibrahim, ka bani mamaki. Sannan kuma soyayyan ma da matan aure.
Matar aure? Dama kina da aure?
Kina da aure.
Tambayan ki nake yi, dama kina da aure?
Dan Allah ka
Yi min shiru da Allah, ni za ta gaya min. Kamar yadda mijinki baya da kwanciyar hankali da yadda a kanki, haka ni ma nake. Saboda haka tsakanina da ke ba abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya isa tsakanina da ke.
Ina da aure, tabbas ina da aure. Inna lillahi.
Da Allah dakata. Ai ba kuka ya kamata ki ba. Ai abin da ya kamata ki sai ki murna, ki farin ciki. Tunda abin da kike so ne kika yi. To me kuma na kuka? Sai ki jira idan kin gama kukan sai ki wuce gidanku.
Ina da aure, tabbas ina da aure.
Cut!
Assalamu Kai, wai kai dan Allah wani irin mayan mutum ne mai naci?
alaikum.
Mutum nawa ne gaba ɗaya muka zo muka samu amma ba wanda ya biyo mu sai kai.
Baba kai haƙuri, ina son
Kai dan Allah ka ƙyale bawan Allah nan yayi aiki ya gaji. Yana zuwa fa sai da ya ɗaga muku hannu ku gaisa dan kada ku ce yana da wulakanci. Haba da Allah.
Baba kalla.
Na'am, director.
Ƙarshe su yi magana.
Gaskiya ne.
Barka na wani.
Lafiya lau.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari. Allah bai suna na Muhammad Ibrahim Tafida. Ina so ne dama ka taimake ni ranka ya daɗe kamar yadda Allah ya taimake ka. Wallahi ranka ya daɗe, wannan takardun makaranta na ne, shekaru 2 kenan da na kammala digiri ina a jami'a. Na laluba, na buga, na buga, wallahi ba aikin yi ranka ya daɗe, ban samu aiki ba. Wallahi na yi applying application kala kala har yanzu ban samu. To shine na ce to bari in zo ganin cewa ku masu haɗa fina-finan nan na Kannywood da kuma na Turanci duka kuna taimaka ana samun aikin yi. Wallahi yallaɓai ba na so mutuwan zuciya ya kama ni, ka taimaka min ranka ya daɗe. Taimaka min yallaɓai.
Ka burge ni a matsayinka na ɗan uwana matashi da zuciyarka bata mutu ba kake tunanin neman naka. A mu kawai fuskokin mu ake gani, amma ga kan jirgin nan darakta na kenan. Insha Allah zan baka katina da nashi. To kuma me za mu yi magana insha Allah sai Allah ya Ba da
To yallaɓai. Na gode ranka. Na gode ranka. Na gode. To ranka. Na gode ranka. Na gode.
Ka je mana tunda an sallame ka.
To baba na gode. Na gode.
Ka jira shi a nan.
Ka jira shi.
To na gode.
Mutane da naci.
Sai ka jira
To ba da ma darakta. Thank you.
Nan ka daɗe. To sai an jima nan ka daɗe. Yawa, yawa. Director.
Wato Kadiri.
Abokina.
Wato gaskiya na so in samu lokaci mu yi magana da wannan jarumar Shafa'atu.
Ai ko ka samu lokaci, ɓata wa kanka lokaci za ka yi, domin tana da izza. Idan ka fuskanci wani abu, ba ta fi Yi wa mutane magana ba.
Kadiri, banda abinka, duk izatar jin kanta, ai dole ta kula da mijinta ko? A ƙwarai kuwa.
Mijinta kuma? Ka san shi ne?
A'a.
Ko da yake na ji an ce da goyo ta zo garin, ko da ciki ne? Na dai manta. Amma daga baya an ce sun rabu da mijin.
Ok.
Kana ciki ne?
Ah, kai, Kadiri, banda abinka, auren irin waɗannan ai sai mutum ya shirya.
Ana ba haka ba ne. Yanzu nan fa kuka gama nuna a cikin shirinku. Talaka ya auri 'yar sarki.
Eh to, haka ne, ka san kuma an ce da daɗe Allah kan yi baturi. Komai kan iya faruwa.
To shine na gani.
Eh, saboda ka san gaskiya ta ɗan mai da hankali wurin.
Shafa'atu. Ya ina ta tambayan kin ki bani ansa. Wai dama kin san daraktan nan ne?
Wani darakta?
Daraktan da muka gama aiki yau da shi ma.
A'a. Ban san shi ba, ni ba ma sai na ba da umarnin fim ba.
To wai dama kin daɗe a Kannywood ne?
Na faɗa muku wannan shi ne fitowa ta farko a shirin.
To gaskiya in dai haka ne ko kin yi ƙoƙari don baki ga yadda mutane ke yabawa da aikin ki ba.
Haka ake ta cewa, ni kuma ban ga wani ƙoƙari na ba.
To ai dama mutum baya ganin kansa sai dai a gane masa. Kin ga daman wannan daraktan mai ba da umarni babba ne don saboda yana ba ma wa aikinsa haƙƙinsa. Yana ƙoƙari sosai.
Gaskiya ni ma na ga ƙoƙarin shi. Ka zo min ta sigar da ban fahimta ba.
Kin ga ya kamata mu sauri mu tafi kan mu makara. Kin ga kuma sai mun tsaya mun yi sani.
Kuma ga gidan kitson ma da layi.
Da layi.
Assalamu alaikum. Shafa, ina son magana.
Dan Allah ba.
Kin ga bara in ci. Ma yi waya kafin ki zo ma an riga an gama.
To ba damuwa.
Bara.
Ni na rasa ina ma zan fara. Na so ki fiye da yadda ba ki tsammani a da. Duk da dai a lokacin kin yaudare ni.
Ban gane na yaudare ka.
Da kika zo garin nan kina da aure? Ko kin manta me kika ce mu a garinmu? Kin san ba kya ƙauna ta kika ɓoye mu, kika dagura min lissafi na. Ko babu komai aikin sa na yi auren dole, duk da dai tunanin ki hana zama da mata. Ko da ke ban yi mamaki ba, dama an faɗa dukkanin ku mata halin ku guda ɗaya ne, dukkan ku mai da rani.
Umar, baka san halin da nake ciki ba a wannan lokacin. Duk abin da ka faɗa ba haka ba ne.
Babu wani abu da za ki ƙara faɗa min in yadda da ke. An sha da farko na warke.
Umar!
Shafatu.
Na ji dukkanin abin da yake faruwa.
Ya naga kana haɗa kaya ne bayan kuma ka san na gaya ma za mu yi magana, za mu tattauna akan abin da ya shafi kamfanina da kuma sauran abubuwa.
Wallahi kawai garin ne mun zafi, amma in na ɗan huce zan dawo.
Umar Faruk kenan. Kaɗan bani 'yan mintuna mu yi magana.
Ok, ina jin ka.
Wato, na ji komai Shafa ta gaya mini abin da ya faru bayan ka tafi. Kuma na fuskanci maganganun fiye da yadda kake tunani.
Kai ma ta shimfiɗa min ƙarya kamar ta shimfiɗa min kenan.
Ko ɗaya, ta dai gaya min gaskiyar lamari.
Wannan wani irin shashanci ne. Daga kawai ki sallami yara ki dawo gida sai ki wuce yawon banzanki? Shin haka aka koya miki? Ah, to ki tafi mana. Asaran waye?
Asarar ka.
Bari in gaya miki, idan na ga dama sai in auri mata 10 galgal a leda. Mata ba kowane fasali babu da Allah dube ta da Allah gafara.
Ta ya za a maka fara'a kullum kan fuskar ka a murtuke? Ba dama fa a zo maka da wata buƙata.
Shafa'atu, ce ba ki da kunya? In kin ga dama kika fito, ga takardanki da na sake ki saki uku.
Subhanallah, subhanallah. Ni ai ban san wani al'amarin haka ya faru ba. Ɓoye mun ta bata faɗa min ba. Kash. Ka sa yanzu gaba ɗaya na yi da na sanin abin da na yi mata. Wallahi da na san haka ne ta faru da ba zan mata wannan al'amarin ba. Ai yanzu kunyar haɗa ido ma nake da ita.
Ɗan ba ni minti kaɗan, ina zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Albishirinka, abokina. Shafa, bismillah.
Ka yi haƙuri, Umar Faruk.
Kina tunanin zan iya rabuwa da ke ne? Ai duk abin da ya faru ba zan iya rabuwa da ke ba, domin ina nan tare da ke mutuka raba.
Umar, tun rabuwata da kai, ban sake farin ciki da ganin wani ɗa namiji ba sai kai. Raina fansa ne a gare ka. Ina ƙaunar ka har a kushewata.
Abokina, bari in je in gyara fakin sai in ƙyale ku ko? Na gama aiki na.
A'a, ai babu inda za ka je. Saboda akwai matsala tafiyarka. Ka san halin da masoya suke tsintar kansa a irin wannan lokacin akwai matsala. Kai dai kawai ka jira. Shafa.
Umar Faruk.
Shafa.
Kai, cut. Wannan fa ni ne daraktan wannan shirin. Hab, sai ka ce Laila Majanu?
A cikin masoya mun yi daban, ta ko'ina zancen maki. Mun shafa tarihin Laila Majnun, duniya zancen maki.
A cikin masoya mun yi daban, ta ko'ina
Jaruma, a iya buɗe mayafin ko? Tunda abokan ango sun tafi.
Ka san kaɗan ya rage na je na ce abokan ango su zo su tafi? Na ga ku su bani wuri.
Shafa'atu, dama haka yake ban sani ba.
Ai na wuce haka a kanka. Zo ka zauna ka bani labarin me yasa ka saki matarka da ka aura.
Fa'ar ce ta ce na sallame ta. Kuma ba kya bi na bashin rantsuwa ko amarci ba taɓa ci ba na sake ta. Saboda ba zan iya zama da wata mace a duniya bayan ke ba.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa. A'a, Allah ya taimaki Excellency. A kai da gaske? To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Allah ya taimaki Excellency. A to ai gara in fara gaisuwa tun yanzu kuma da neman iri. To aka ce, to ba da ma godiya nake. Albishirinki. Almajiri ya zama gwamna. Yanzun nan ake sanarwa cewa almajiri ya zama gwamna.
Alhamdulillah. Allah kenan. Gatan mara gata. Baka bani amsar tambaya ta.
Amsar tambaye ki? Ina zuwa.
Ina zaka?
Wai zan je in buɗe ɗaki in kuma buɗe gida. Saboda in har za mu ta kaji da dabbobi, na tabbata tsakar gidan nan da ƙofar gidan nan ba za su ishe mu ba. Sai mun dangana da bakin layi. Kin ga Shafa'atu. Gyara.
Ah?
Na ce Shafa'atu gyara ko?
A cikin masoya mun yi daban, ta ko'ina zancen maki. Mun shafa tarihin Laila Majnun, duniya zancen maki.
A cikin masoya mun yi daban, ta ko'ina zancen maki. Mun shafa tarihin Laila Majnun, duniya zancen maki.
Kukan tsuntsaye mai hankali ne ke ganewa. Muna lambu da mai sona muna shanawa. Sai na ji sautin tsuntsaye suna kokawa. Kasa kunne ina dan na ji wai mai suke cewa. Sai na ji sun ce da ni da ke wai mun dacewa. Da murna ta kaman labarin zuciya na kasa